Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, muke ɗorawa da wannan littafin da muke karanto muku. Masu sauraro, wato littafin Mijin Ƙawa na marubuciya Naima Suleiman Nimsilove, wanda muke a cikin kashi na huɗu tare da ni jagorar shirin na Belan Silove Antin S&S. Wanda muke karanto muku don nishaɗantarwa da faɗakar da ku masu sauraro a cikin wannan zazzafar tasha taku, wato tashar ‘Yar Gata Novels. Wanda muke roƙon a danna mana subscribing baƙin fuska, a kuma latsa alamar ƙararrawar sanarwa, liking da kuma ajiye comment domin jin daɗin da muke fuskanta kuke ciki. Haka ma kuma muna godiya gare ku masu sauraro. She is innocent. Malama Majida Abdulaziz Khan, babbar malamin musuluncin da muke da ita a wannan jiha, wacce ta samu damar zama zaƙwaƙwura wajen lashe musabaƙar Alƙur'ani ta ƙasa, ita kuma ta ƙara jawo kima da martabar jihar mu, wacce take taimakon marayu marasa gata, take nutsuwar da matan aure akan darajar da aure yake da shi. Duk da kasancewar ta budurwa, abin tambayar, shin ta cancanci haka kuwa? Kai da kake zaginta ko ke da kike zaginta, kina da tabbacin akan abin da ya faru ko kina da hujja? Ko labarin ƙanzon kurege aka baki har kike ɗorawa tare da aibata 'yar jama'a? Ta haifi wasunku da yawa, ta fi ki ilimi, tunani da sanin ya kamata. Ta fi ki kusanci da mahalicci, amma ka zo midiya na kana ɓata ta, ko sallar kirki a rana baka yi, amma ka bige da zagin babbar malama. Ashe muna rayuwa da dabbobi ba mu sani ba, ko masu aikata zina sai an same su turmi da taɓarya tare da shaidu huɗu sannan za a ɗauki mataki. Malama Majida Abdulaziz Khan, she's innocent. I stand by her side. Mrs. Nonem. Wani murmushin jin daɗi Aliya ta yi 5 minutes da yin posting ɗin, amma comment wajen wanke. Hakan ya tabbatar mata da Mrs. Nonem yana da followers kuma babban mutum ne tunda har ya iya ɓoye sunan shi. Kai tsaye profile ta shiga, ya rufe komai da komai, ko message ba za a iya yi masa ba. Dole sai dai ta yi magana ta comment section. A nan ne muka tsaya in ba ku manta ba, yanzu kuma za mu ɗora. Har aka kwana aka tashi, Barista Aliyu Safiyan Alhassan bai farka daga suman da ya ba. Hankalin Hajiya ya tashi sosai tare da Fafa tare da Mustapha. Hatta da korar da aka yi masa wajen aiki bai sani ba. Misalin 8 na dare, wahala ce wahala, jikin jariri fa ya zafi kamar wuta. A yanzu ce take ko jama'ar gari za su kashe ta, babu abin da zai hana ta fita ta nemi ruwan da za ta ba wa bebin nata. Ta miƙe da ƙyar, kusan gaba ɗaya kayan jikinta sun ɓaci, tana bin gefen hanya har ta isa wani wajen da ake siyar da tsire. An ta ƙasa ta yi sallama, gaba ɗaya mutanen wajen suka dube ta. Wani ya ce, "Baiwar Allah, lafiya?" Ta jima kafin ta ce, "Ruwa nake nema, zan ba wa yaro na." Wani saurayi ya dinga kallon ta kafin ya miƙe tsaye ce, "Mene na rufe fuskar?" Ta ɗauke kai da sauri, cikin sa ya gano rabin fuskarta da jaririn hannunta, da ƙarfi ya ce, "Fasika, la'ananniya, mazinaciya, ku jefe ta, ita ce Malama Majida." Yana faɗin hakan ya sauke mata wani dutse a goshinta, ji kake kawo tawo, nan take ya fashe, jini ya dinga zuba. Kafin ka ce mai mutane sun cika, kowa ya ɗauko duwatsu suka fara jifanta ta ko'ina. Ta durƙushe ta rungume jaririn da hannunta. Jama'a sun fi 20, idan wannan ya jefa mata dutse a ƙasa, wannan ya jefa mata a baya. Ta ko'ina suke jefa mata duwatsu. Cikin ƙaramin lokaci suka farfasa mata jiki. Wani saurayi wanda kana ganin sa kasan criminal ne, yana da dakakkiyar zuciya, ya ɗauki wani dutse tare da faɗin, "Fasika, mazinaciya, duk yadda aka kema ba 'yar halak bace, shi yasa tsayin shekaru 35 kika kasa yin aure, kina bin mazan aure da samari." Yana faɗin hakan ya sakar mata dutse a goshinta. Nan take ya fashe, jini ya wanke mata fuska, ta fara gani dishi dishi. Sunayen Allah kawai take kira da neman ɗaukinsa. Tsoro ya kama ta jin bebin nata ya daina motsi da kukan da yake. Fatan ta ɗaya, Allah ya sa jifan bai same shi ba, balle ya sanadin mutuwarsa. To wai me muke jira ne? Daga ita har jaririn mu sanya musu fetur a ƙona mazinaciya mai ci da musulunci mana, a kuma ƙona mugun iri. Wani wanda yake da ɗan hankali ya ce, "Amma kana ganin ba mai kuskure ba? Ai ba jefe ta ya dace ai ba, tunda ba matar aure ba ce, budurwa ce, bulala ne ya dace da ita," cewarsa. A to menene marabarta da matan auren? Ai auren ne bata yi niyya ba, shi yasa take ta gantale ta shiga rigar addinin musulunci ta ci zarafin musulunci da musulmai. Ita fa yanka ta ya dace a yi. Kafin kowa ya sake magana, hasken wata dalleliyar mota ya haske wajen, duk da irin fitilar da suke kan hanya. Gaba ɗaya suka kalli motar mai ƙirar Mercedes AMG G68 ash color, slowly yake driving har ya ƙarasa wajensu. Ta cikin motar yake ƙare mata kallo, ganin ta durƙushe har yanzu ko motsi ba ta yi. Ya ja idanunsa ya lumshe, wani abu ya daki zuciyarsa, zafi da raɗaɗi yake ji sosai. Abin da yake ji tsayin shekaru ya ƙara yawa a ƙirjinsa. Ya fesar da numfashi tare da sanya hannu ya ɗan danna gefen zuciyarsa. Gently ya gyara Bluetooth na kunnen shi. Speaking calmly ya ce, Meet me at my house right now. Yana faɗa ya ɗauki face mask ya sanya tare da ɗaukan glasses ya saka idanunsa. Cikin tarin nutsuwarsa da kamewar shi wacce ta riga ta zauna a jikinsa, musamman yanzu da izzar mulki ke ɗawainiya da shi. Ya fito daga motar fuskarsa haɗe duk da babu wanda ya san waye. Bai kula kowa ba, ya nufe ta tare da sanya hannu zai kama nata. A firgice ta ɗago idanunta tare da girgiza kai, cikin wata murya mai rauni da tausayi ta ce, "Ku yi mini komai banda taɓa jikina." Ji banza sha sha sha. Uwar mene ya saura a jikin banda najasa? Marin da aka sauke masa ne ya sanya ya shiru da bakinsa, domin har tsakiyar kansa ya ji marin shatin yatsun His Excellency ya fito raɗawa fuskarsa. Ya ƙara kai hannu zai riƙe nata hannu domin taimaka mata, ta yi saurin ɗauke hannu. Kamar bai san magana, sai jin muryarsa ta yi can ƙasa ya ce, "Please Hawwa'u, akwai jama'a." Ta girgiza kai, numfashinta na fita da ƙyar. Ya ƙara rusunawa. Shi kansa kamar wanda ya jinya ya ce, "Haba Jiddo." Ganin da gaske take ya sanya ya tattara ƙarfinsa waje guda tare da sunkuya gaba ɗayanta har jaririn sai cikin mota ya jire su. Ya kwantar da ita a baya, ya sanya hannu ya zara jaririn tare da ɗaukarsa ya nufi ɓangaren direba. Yana shiga yawan motar key da hannu ɗaya ya fara direban cikin sauri, ɗaya hannun kuma ya rungume jaririn. Keɓantaccen gidansa ya nufa da ita direct. Wani tsoho ya ce, "To ba ga irin ta ba, ɗaya daga cikin kwarton abokin alfashin nata ya zo ya ɗauke ta. Ai ni duk wani ɗan shege na daina tausayinsa, tunda ana sana ake haifarsa." Haka suka dinga surutu suna faɗin duk wata mace mai irin shekarun Majida wacce bata yi aure ba, to kawai iskanci take tana aikata zina. Lokacin da His Excellency Abu Turab ya isa gidan Safiya ɗinsa na tsaye yana jiran zuwansa. Hamad ya nufi Abu Turab wanda yake ɗauke da jaririn, yana zuwa ya miƙa Hamad jaririn, shi kuma ya koma wajen motar. Lokacin Majida ta gama somewa, jikinta ya ɗauki zafi sosai, a ransa yake istighfari kafin ya tattara ya ɗauke ta cak. Sanin halin Abu Turab ya sa tuni Hamad ya shige ciki da jaririn, wani ɓangare ya nufa da ita, ya kwantar kan bed. Bai tsaya jan aji ba, ya samu ruwan zafi da shower ya danna duk inda aka farsa mata tare da yi mata allurar kashe zafi da ta bacci. Ya mata dressing yana yi yana ɗauke kansa. Raunin jikinta bai hana shi ganin asalin kyanta ba, asalin kyawun fulanin usul. Zuciyarsa kamar ta yi tsalle ta fito, ya razana da kyanta sosai, shi yasa ko Hamad bai bawa damar shigowa ba. Sai da ya gama komai sannan ya sanya mata drip tana ta barcin wahala. After ya gama ya duba bebin, a hankali ya fito yana dafa kansa saboda ciwon da yake masa. Yana zuwa ya faɗa saman kujera idanunsa rufe. Amma yana da kyau ka huta, Your Excellency. Ya ware idanu tare da tsiyaye black tea a cup sai da ya shanye ya ce, "PA, ka ringa tsaya iya aikinka." I'm sorry, sir. Bayan PA, you are my best friend. Haƙƙina ne na faɗi gaskiya kuma na kula da kai. Idan kana son haƙƙin Majida, ka tuna bawan Allah na kada ya kama mu, yana da kyau a bata wasiƙar ta karanta. Ɓacin rai wanda Ahmad bai taɓa gani ba ya bayyana kan fuskar Abu Turab. Idanunsa da suke a rane ya ware su akan fiye cikin kakkausan murya ya ce, "Ka san me hakan ke nufi?" Ya shiga kaɗa kafa a duk sanda ransa ya ɓaci kafin can ya ce, "She never trust me. Ba za ta taɓa zaɓata ba a matsayin miji. She must go back to him. Ba za ta gane shekarun da na ina jiranta ba." Ya miƙe yana kai kawo. Sunanta na sanya wa jinina, sunanta na sanya wa ‘'yata Jiddo, ko sunan mahaifiyata ban sanya ba sai nata. Shi kaɗai ya isa ya sa ka gane cewa zan iya adalci a mulki na al'ummata, amma ba zan iya adalci akan soyayyar Malama Majida Abdulaziz Khan ba. Duk hanyar da zan bi na raba ta da kowa zan yi. Hamad zai magana Abu Turab ya daka masa tsawa ya ce, "Get out!" Dole ya fita, amma shi yaransa ya san babban kuskure ne su riƙe wasiƙar nan. Ya Allah, Abu Turab ya furta yana ɗaukan goran ruwa mai sanyi. Sai da ya shanye tas kafin ya cille da roba. Bebin dama yana wajen wata maid yana ta barci. Ya ji ruwan zafi, ga kaya masu kyau, ga madara da aka bashi, sai numfashi yake saukewa. Yadda Majida ta kwana kan gado haka ya kwana a falo. Lokaci zuwa lokaci yana zuwa cikin daren. Sai da ya sanya mata drip uku, kasancewar ruwan yana tafiya da sauri da sauri. Kiran sallar subahi ya sa ya nufi bedroom ɗinsa. Farar singlet ɗin jikinsa ya cire ya sakarwa kansa shower, ruwa na saukar masa. Alwala ya shirya cikin ash ɗin jallabiya. Masallacin da ke gefen gidansa ya shiga lokacin ana kiraye-kirayen asalatu. Asalatun ya yi daidai da farkawar Barista Aliyu Safiyanu Alhassan a gadon asibiti. Ya matsa a hankali yana dafe kansa da ke masa ciwo kamar ya rabe gida biyu. Dishi-dishi ya fara gani kafin ganinsa ya daidaita, idanunsa ya sauka akan Hajiya ta ce, "Zaki na, sannu kaji?" Ya ta kallon ta kafin ya juya ya kalli Fafa, shi ma ya ce, "Sannu Haidar, ya jikin?" "Ba sauƙi, Fafa." Fafa ya ce, "Me ke maka ciwo?" Ya matsa fuska yana rufe idanu. "Me ke damunka?" Almustapha ya kira dokta, babu abin da zai iya. Almustapha ya ja tsaki ya ce, "To ai kun ji. Shi fa san baya tausayin kansa, ina cin gidana tare da matata. Kun kira ni wai jikinsa ya tashi kamar shi kaɗai kuka haifa. Menene abin so a wajen wata Majida? Tsohuwa ko me?" Aliyu kamar zai kuka ya kalli Hajiya ya ce, "Kin gan shi ko?" Hajiya ta ce, "Ka fita idanuna Almustapha, ka bar min yaro ya ji da abin da ke damunsa. I love her," cewar Aliyu. Ka yi haƙuri, za ka same ta idan rabon ka ce.
Almustapha kamar ya shaƙi Aliyu haka yake ji, ya ƙara yin tsaki jin abin da Hajiyar ta ce. Ya ce, "Gashi nan an sallame ka daga court ɗin da kake aiki, sai ka zauna zaman kashe wando kana jiran wata." Zaki ya kwaɓe fuska ya ce, "Insha Allah sai Allah ya ɗora maka son wacce ba ta son ka." Dariya sosai Almustapha ya kafin ya ce, "Ai matata 'yar aljanna ce, ta wadata ni da komai na kwanciyar hankali, to me zai sanya na fara tunanin yi mata kishiya?" Sai a lokacin Fafa ya shiga diramar ya ce, "Shi ma tashi matar ai 'yar aljanna ce ko? Bar shi Fafa, idan ya cika ya zo ya ɗauki Latifa ya sa ta a wuta, matar taka duk raguwar mai." Yana faɗin haka ya juya zuwa ga Hajiya tare da ɗora kansa a cinye ta ya ce, "Hajiya, zuciyata babu daɗi, ki taimaka mini." Ta shiga rarrashinsa ta ce, "Yanzu yana da kyau ka shaida a duniya baka haɗa haɗi da ɗan gidan Majida ba. After that sai ka fara shirin neman ta ko?" Ya kalli mahaifiyar tasa sosai, sai dai bai ce komai ba. Misalin 12 na rana, lokacin an sallama Aliyu zuwa gida, yana zaune ya faɗa sosai kamar wanda ya jinyar shekara, kamar daga sama ta faɗo bai kalle ta ba. Kamshin turarenta kawai ya je ya fahimta ita ce. "Ya jikin?" A gajarce ce, "Lafiya." Ta zauna ta ce, "Amma ka fasa aurenta." Ya dube ta ce, "Ita wa?" Kai tsaye ta ce, "Waccar mazinaciyar mana." Ya murmushin kawai bai ce komai ba. Ta ce, "Magana nake, kai shiru." Ya juya gaba ɗaya tare da saka hannu ya riƙe fuskar ta ya ce, "Kina son rabota ko wai? Me yasa kike yi wa mijinki haka?" Ta ce da shi, "Idan har zaka ƙara aure zaka iya ganin fiye da haka." Ya sake ta yana kwanciya jikin kujera ce, "Sai dai idan bana raye. Latifa Umar, ke baki tausayi na ne? Sai fa maje da za ta zo gidanki kike gyarawa, tsafta zero, kwalliya zero, girki zero, matsalar aure zero. Aikin ki kawai kika sani, yanzu mene riba ki don ki aibata mijinki? Yaran da zaki haifa su ne abin da zai zame wata bofa, not me oh Majida." Ta miƙe tsaye ta ce, "Divorce me, never, ki jira zama tare da sweetheart." Bakin ciki ya cika mata zuciya. Nan ta zarki kaɗin ta bar gidan, ya ta da kallo. Majida tun da ta farka na nauyin bacci ko tari ba ta yi ba. Tsoron ta buɗe idanu ta ga su waye akan ta take. Ba ta so ta samu ɗauki, ba ta so a ce mutuwa ce ta riske ta. Mama da ke zaune ta zabga tagumi ta ce, "Baiwar Allah kenan. Allah ya saka miki." Ta goge hawayen idanunta. Hamad ya ce, "Kamar ta farka ai." Mama ta ce, "A to gwara ta tashi ai. Ga ɗan yana ta kuka gwanin tausayi." A hankali ta buɗe idanunta ba tare da ta kalli kowa ba sai gefe guda. Yadda take ji za ka ɗauka kuka za ta yi ta rusa, amma idanunta a kafe, komai na tunaninta ya sabunta. Hanyar kawai da za ta bi ta zama cikakkiyar karuwa take nema. "Sannu malama, sannu kin ji?" Sai a lokacin ta juya ta kalli mama tana jinjina kai. Gently ta mayar da idanunta ta rufe daidai shigowarsa. Yana gyara zama na babbar riga jikinsa. Nutsuwa da haiba na tattare da shi. "Barka da zuwa, Your Excellency." Abu Turab ya jinjina kai tare da neman kujera ya zauna, idanunsa kwance a kanta. Daga nan mama miƙewa ta yi. Jin shirin yayi yawa ya sa ta juya, cikin sa'a suka haɗa idanu, ta yi saurin ɗaukewa. A ransa ya ce, "Masha Allah, tabarakallah." A fili kuma ya furta, "Jiddo, ya jikin?" Ta haɗa rai sosai. "Akwai ciwo?" Nan ma shiru ta gani take yanzu kowa ya tsane ta. Sosai ya gane bata san waye a gabanta ba domin ƙwayar idanunsa kawai ta kalla. Yana ƙoƙarin magana ya ji ƙarar bindiga na tashi yana karaɗe gaba ɗaya gidan. Ya buɗe idanu da mamaki. Ya san akwai securities, amma harbin na menene? Hamad ya fice da sauri, tsoro ya kama Majida, ta runtse idanunta cikin rauni ta ce, "Ni za a kashe." "What? Kisa? Wa ke shirme haka?" Ya aje bebin, ta ɗauki kanta da sauri ta duba hijabin da ke gefe wanda yake sabo, ta ɗauka ta saka a jikinta, jiri na ɗaukar ta. Ta rungume ɗanta tare da nufar wajen domin ta miƙa kanta gare su. His Excellency Abu Turab Alkasim ya fito yana kallon Hamad da ke ɓoyewa cikin nutsuwa, ya shiga nufar wajen da harbin ke tashi. Hamad ya ce, "No, Your Excellency, kada ka ce, wani mahaukaci ne da bindiga yake harbi. Kawo yanzu ya harbi securities guda uku. In my house? Mahaukaci?" Hamad bakinsa na rawa ya ce, "Yes sir, kuma wallahi rikakken mahaukaci ne don kayan jikinsa tamkar sun yi shekara 100 a jikinsa. Gaba ɗaya jikinsa zane ne kamar na tattoo, gashi baƙi ƙirin." Kuma wani ƙaran harbi da aka kawo saitan ne ya dakatar da Hamad, yayin da ni ma ya dakatar da ni. Na je bututun da nake muku rikodin da shi don kwa tsorace nake. Kafin mu dawo a cikin kashi na biyar, muna buƙatar a danna mana subscribing masu sauraro, a kuma danna liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna godiya matuƙa gaya da kasantuwarku a cikin wannan zazzafar tasha da muke nishaɗantar da ku, wato tashar 'Yar Gata Novels. Tare da ni Novelancy Love Anti S&S, mawaƙiyarku, marubuciyarku, makaranciyarku, sannan kuma 'yar jarida. Na matuƙar godiya ga baƙin fuska, ku danna mana subscribing. Sannan kuma muna marhaban da ajiye rubutaccen saƙo a comment section idan da mai shawara, ƙarin haske. Da kuma godiya da muke miƙa muku akan jinjina da kuke mana da fatan alkhairi. Na gode.